Barka da zuwa Taskar Makaranci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da dawowa. Idan ku baƙi ne a wannan tasha tamu mai albarka, wato Taskar Makaranci, to don Allah ku taimaka ku danna min subscribe, kana ku danna ƙararrawar sauti. Ta haka ne za ku samu sababbin littattafai na da zarar na ɗora. Na gode.
Na kwana shiru ba haihuwa, sai ma ciwo ya gudu. In midwife ta kai ta dawo da tura min hannu, kuka nike yi wai wai, amma sai bayan kwana 2 suka ce ina 7 cm kuma zan iya haihuwa da kaina. Abin haushi kurum aka saka min ruwan naƙuda saboda ya ƙara min saurin naƙuda. Ciwo ne ya zo min kuwa gaba ɗaya, sai dai na ji ‘yan uwana suna kiran wayar Abbas suna cece kuce da zage-zage, ana ai kai ma za ka haifa, yanda ka wulaƙanta mana ‘yar uwa kai ma za a yi wa naka. Baƙin ciki ne ya ƙule ni, to ai wannan ba mafita ba ne. Ni ɗiyar Abbas ni zan haifa masa in basa, don haka ban fatan izayar Abbas ya sauka a kaina. Mutumin da haka kurum zai fara fushi da ni ya ƙaurace min, in yi masa drinks a glass jug sai dai ya yi ta bal da su yana tuntsirarwa suna farfashewa, bai da asara tunda ba shi ya siya ba. Duk ya gama kwashe min kaya ya siyar, har kayan kicin, tufafina ya sace, ga shan taba a cikin ɗakina, baya tausaya min da cikina. In na nuna masa ban yarda ba, hakan zai zo fuskata ya guntso hayaƙin tabar, haka zai hura min a fuskata cikin tsantsar gadara. To ta ina zan so in haifi tawa jinin a yi mata kwatankwacin abin da aka yi min? Kullum dai ina masa fatan shiriya, Allah ya sa ya gane. Ai kuwa wannan damuwar a take ta ɗauke naƙudar. Sai ma aka ce jini na yayi ƙasa kuma yanzu ba zan iya haihuwa da kaina ba sai dai aiki. A take likitocin suka yi informing surgeons, inda Mubarak ya saka hannu za a yi min aiki a fidda ɗan, amma a take aka kira babana don mu yi sallama, ƙila a fito da ni, ƙila ba a fito da ni ba. Fafur babana ya ce bai yarda da aiki ba, zan iya haihuwa da kaina. In dage da addu'a na karanta Summa Sabila Yassara, Allah zai kawo min da sauƙi. Amma duk wacce aka fara farkata ba za ta kuma lafiya kamar da ba. Sosai na ji in yi wa babana biyayya. A nan na shaida musu ba na son aiki, zan iya haihuwa da kaina. Fushi likitocin suka yi, daga ƙarshe suka ce za su ba mu rufa da sharaɗin ‘yan uwana su cike fam, in na mutu ba su suka kashe ni ba, don in har ba a yi aikin nan ba nan da awa 5 za a rasa ni da ni da yaron gaba ɗaya. Kuka ‘yan uwana suka fashe da shi, ciki har da Mubarak. An ba su fam sun ƙi cikawa, gashi ni kuma na ƙi yarda. Kai daga ƙarshe dai kurum sai na karɓi fam ɗin da kaina na yi signing, na dirgo daga gadon ina jin wani sabon ƙarfi na shiga na. Na yarda da Allah kuma tabbas dole bawa zai mutu tunda ba wanda aka baiwa gadin duniya. Kallon su ne cikin ɓacin rai, sai ku taho mu tafi. Mutuwa in ta zo dole in mutu, amma biyayya iyaye shine my primary assignment. So don haka na yarda in mutu da in kaucewa maganar mahaifina. Insha Allah abin da ka yi wa ɗiyar wasu sai an yi wa naka. Cikin zafin labour nake addu'a, ya Allah ka sa abin da Abbas ya yi min fansar wulaƙancin da duk zuri'ata za su iya fuskanta ne a rayuwarsu. Ya Allah, kai ne mai amsar addu'a kuma kai kake amsar addu'ar mai naƙuda da gaggawa. Kukan da nake sharɓawa kenan lokacin da aka kai ni wani asibitin bayan na yi signing a consent letter ɗin barin asibitin. Kafe idona na yi a kan agogon bangon labour room ɗin ƙarfe 9:45 na dare. Ki yi signing a nan hujjar ko da kin mutu ba yawun asibitin nan, saboda nan da ƙarfe 12:15 na dare daga ke har yaron cikin za ku mutu in ba a yi miki CS ba. Allah ga Hassana Sabrin ɗinka, na yi tawassali da guzurin haƙurin zamana da Abbas, biyayya iyayena. Allah ka amshi raina da kanka cikin sauƙi. A daidai nan kuka mai ƙarfi ya tsage mata. Da sauri Dr. Ismail ya shigo, wanda ya kasance aboki ga Mubarak, amma sun daɗe ba su haɗu ba sai yau da ya kawo Sabrin. Rarrashinta ya soma yi cikin tattausar lafazi, daga nan ya kunna lamp mai hasken gaske, ya yi setting tray da scissors ɗin da zai buƙata da duk allurai, sannan ya saka apron. Malama Hassana, na'am, ta faɗa cikin ƙarshen dauriya. Ki bani haɗin kai, insha Allah cikin 'yan mintoci za ki karɓi bebinki a hannunki, amma yanzu ɗaga hannu mu yi addu'a. Ɗaga hannu ta yi, yayi addu'a sosai, sannan ya tofa a gabanta ya shafa mata a saman cikinta.
Ya ɗauko wani ruwan ɗumi mai ɗauke da ruwan hulba da zuma ya bata ta sha sosai. Sannan ya yi mata alluran da ya dace a drip. Ai kuwa minti kaɗan sai ga ciki yana toroko yana buɗe hanya. A hankali ya sa scissors ya yi cutting membrane ɗin da ya toshe hanya. Ai kuwa wani irin pushing ta sai ga kan baby. Ba a jima ba yana wiping wajen sai ga bebin sukutum haɗe da mahaifarta. Kuka ɗaya yarinyar ta yi gami da collapse. A take ta ji kamar an ƙwaƙule mata cikinta, sai sannan ta kalli agogon bango 12:02. Murmushi ta yi gami da fashewa da kuka. Alhamdulillah. A sanye ta fara shafa kan bebin da aka yanke mata cibiya aka ɗaura mata a ciki, ta fara jero mata addu'o'i. Allah ya yi miki albarka, ya raba ki da sharrin duniya da shafar shaiɗan. Allah ya tsare farjinki ga aikata zina. Sai da ya gyara ta tsaf sannan ya ɗauko bebin a shawul ya nufi Mubarak da ita. Sai da suka yi musabaha sannan ya ce, "Congratulations abokina, madam ta sauka, yanzu haka tana cikin ƙoshin lafiya. Sai dai ta ƙaru, so za mu yi mata ɗinki in ka amince." Wani hawaye ne mai harshe biyu ya tsiyayo masa wanda bai san ko na menene ba. Na murnar Hassanarsa bata mutu ba ne ko na takaicin Hassanarsa ta haihu da waninsa ne? Murmushi ya karɓe ta, "Allah ya miki albarka my Nur." Ya rungume ta tsamtsam yana jin ƙaunarta a cikin ransa tamkar shi ne mahaifinta. Sai da Hassana ta kwana 2 da haihuwa sannan Abbas ya shigo gidansu. Da sassafe ya zo lokacin tana wankan ganye. Ta ji ƙannenta na ihun ga baban Nur, saboda tun da Hassana ta haihu da Mubarak ya sa mata Nur ya bi ta. Sai dai yana ganin an fito da Hassana ya bar asibitin. Har yau ya kasa dawowa duba su, sai dai duk wani hidimar da miji zai yi wa matarsa to shi ya yi na siyayyar kayan bebi, naman ƙauri kuwa Hajjaju da kanta ta kawo masa nama, ya yi rabin rago da ruwa katon katon. Tunda Hassana ta ji wai Abbas ya zo ta ji wani mugun zufa na tsatsafo mata. Da ƙyar ta shiga ɗakin, ai kuwa ya yi sheƙeƙe a kan kujera da yayansa namiji. Shi kuwa ya ƙure bebin da ido yana exciting. Raɓawa ta yi ta shige ɗakin da take jego. Kallon yayansa kawai da ta yi shi ma sai da ya ba ta takaici, amma haka ta gaishe sa, amma tana tuna kwanakin baya da ta je gidan su Abbas ɗin. Ta kai musu ƙarar ya gudu kuma gidan haya sun tashe su. An kira sa ya yi blocking number mai gidan hayan. Amma sai yayan ya kashe ta da ido. "Hajiya, kamar ma ciki ne take da shi ko?" Ya faɗi yana juyawa yana kallon matar babansu. "Eh, ciki gare ta." Ƙyar ya yi mata da ido. "Cikin wata nawa ne?" Wani malolin baƙin ciki ne ya tokare ta. Wai wan miji babba da yake matsayin kamar uba a gare su amma yake tambayar ta wai watannin ciki. Allah ya kyauta zaman bariki. Abin takaici da ya tashi tafiya sai ya kalli jikan Hajiya da take ɗan zazzaɓi ya ciro kuɗi ya bata wai a siya mata Maltina. Sai da ya kai ƙofa sannan ya juyo. "Ki je gida, za mu nemo sa insha Allah." Ya fice ba tare da ita da take buƙatar na cefane ba ya bata ko sisi na abin hawa. To yau kuma mai zai zo ya ce ma babana har gidanmu? Ko da baban Hassana ya zo yayan ke bada haƙuri, shi kuwa Abbas yana zaune banɗasheshe yana wasa da hannun bebin. Girgiza kai baban yayi. "To yaushe za a nemi gidan hayar?" "Baba, a gama wankan tukunna, kafin nan Allah zai rufe asiri." Cewar Abbas sannan ya tashi ya fice. A dole ya ji haushi an ɓata masa rai ya yi zuciya. A mota ya je ya jira yayansa, sai da yayan ya zo ne ya ce ya je ya baiwa matarsa haƙuri. Ko da muka haɗu wani kumburin iska ya ringa yi min ba tare da ya tanka min ba. Sai da na gaji da zaman na gaishe shi, daidai nan yarinyata ta shiga canyara kuka tamkar ranta zai fita. Rarrashin duniya ta ƙi shiru. Ransa in yayi dubu ya ɓaci. "Wai kukan menene? Ki bata nono mana mana, ta ƙi karɓa." "Buɗe ki bata mu gani." Nono na yana da daraja, so ba kowanne gajen namiji yake kallo ba face mijina shi kaɗai, na faɗa ina masa murmushin cusa haushi. Au ni ne gajen? Wai kaga kar wasu su shigo su gan mu ne amma ina to a bata ruwa ta sha. Ina mata friendly, ba za ta fara shan ruwa ba sai bayan 6 months. Tsaki ya ja ya fice ya je ya siyo baro ya ɓalle hancin ya fara ɗaɗɗaka mata. Ai kuwa sosai ta sha sannan ta ja ajiyar zuciya, a kafaɗa ya saka ta yana jijjiga ta. Jimawa kaɗan sai bacci. A hankali ya miƙa mata ita. "Kar a sake barin yarinyata da ƙishi har a kashe min ita. Masu yara bayan barinmu da kai na watanni. Oh really, really, ku me yasa ba kwa ma mutum uzuri? To duk abin da za ku yi zan baki dama. Banza wacce bata iya magana da miji ba." Wani hawaye ne na takaici ya silalo mata amma da sauri ta goge ƙwallon da sauri. Ya yi kyau yaya.
Ka san farin cikin da na yi da ba kai ne ka fara gaya min kalmar ba ban iya riƙe miji ba. Hajiya Binta ma haka ta ce in ka zo a matsayinmu na 'yan Zaria mu riƙe ka da kyau saboda kar ka sake suɓuce mu. Sai dai ga tambaya. Please, so take in mallake ka ta asiri? To ba zan iya ba, amma za ta iya wanke ɗiyarta ta baka inda aure tsakaninku. Amma in har ka yi sakaci muka sake haɗuwa gida ɗaya matsayin mata da miji, to ka sani zan treating ɗinka yadda yayarka ta buƙata. Ba zan taɓa sake bari mu yi zaman 'yan marinan nan da muka yi a baya ba. Jinjina kai yayi, lallai kin ci ganye Hassana, haihuwa ya buɗe maki ido. To mu zuba mu gani. Alhaji mai ƴa, ko za ka biya kuɗin da aka kashe na haihuwan ne? Ai kafin ta rufe baki ya katse ta, ban da shi, a mayar da yarinyar ciki. Ranar suna babana ya gama faɗansa ya ba da kuɗi aka yi hidimar jama'a. A yayin da Abbas ba shi ba 'yan uwansa bare a yanka wa yarinya ragon suna. Don haka sunan Nur da ubanta ya saka mata. An yi haihuwa da kwana 5 yarinyar yayan shi ta zo take kiranta da Maryam tana mata wasa. A nan na ji yarinyar an saka mata sunan maman shi. Kafatanin dangin Mubarak kuwa sai da suka halarci sunan da kayan bebi kala 50, takalma dozin da manyan famfas masu 120 guda 10 da tarkacen wipers da turaren bebi. Kayan atamfofi kuwa nawa ni mai jego har daga gurin baban Mubarak. Sai dai Mubarak bai zo ba, amma ya sa ƙanwarsa ta ɗaɗɗaukar masa hoton Nur. Kuma a ranar ya juya barak ɗinsu cike da dangana, ya san ya rasa Hassanarsa rasawa na har abada, amma yana tausayinta. Ya san bata faɗa gidan da ake marhabin da ita ba. Ina ma shi ne, sai dai zai ta addu'ar samun mata na gari mai hali kamar na Hassanarsa, kuma zai rungumi hoton Baby Nur ta zame masa madubin tunawa da mominta, don ya san har ya koma ga Ubangijinsa ba zai taɓa mantawa da soyayyar Hassana ba, amma dole ya guji hotonta tunda matar wani ce. Ihu ta kuma wanda sai da ya janyo hankalin mama da take falo tana tsintar shinkafa. Ai kuwa a sukwane ta shigo ɗakin. Kafin ta ida shigowa ta ji tana maimaita na shiga uku na. Abbas, me na yi maka zaka sake ni daga wasa? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, abin da mama ke nanatawa kenan. Cikin mutuwar jiki ta kamo Hassanan ta rungume, abin da bata taɓa yi ba a rayuwarta. Sannan ta karɓe wayar ta kashe. Sabrin, ki yi haƙuri. Inna Allaha ma'as sabir. Kowa da kalan jarrabawarsa, amma wanda ya fi kowa dace shine wanda idan musiba ta same shi zai ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya canja miki da wanda ya fi Abbas alheri a rayuwarki. Kin ji Sabrin? Nur kuma kar ki kuskura ki bashi ɗiyarsa saboda zafin zuciya, don in kika yi hakan sai kin dawo kina kuka saboda watan gaririyar da ɗiyarki mace za ta yi. Abun jin daɗin a musulunce ɗiya mace ta uwa ne, ta uwa ce, ko da za ki yi wani auren ni zan iya riƙe Nur. Mama, mama, kasa furta ko kalma ɗaya na abin da ke dukanta a rai ta. Wai dama haka sakin aure yake da raɗaɗi? Ki yi shiru Sabrin, na san ke nutsatsiya ce. Jingine ki da Abbas yayi bai sa kin lalace ba, don haka zawarci ba zai lalata ki ba. Amma tabbas zawarci yana da sammatsi, don a shi ne wasu matan kan ƙara nutsuwa su koma ga Allah cikakke. Haka kuma a shi ne wasu kan fanɗare. Ana abin da ba a yi ba a 'yan matanci. Allah ya shige mana gaba. Tashi ki je ki yi sallah kuma ki rungumi littattafanki, yanzu su ne kaɗai maki dahir ke da yarinyarki. Tunda Hassana Abbas ya sake ta, ta yi blocking layinsa gami da yanke duk wani alaƙa da shi. Sannan har gobe a school bayyana kanta take a matsayin matar aure. Bata sauya ba, sai dai abun haushi ba a yi saki da sati 3 ba manema suka fara layi a ƙofar gidansu, ciki har da lakcarorinsu. Koransu take ana yi ana cewa idda take, wannan ya sa duk abinta ya bazu a unguwa. Ta kai ta kawo ba ta son fita, wai kunya take ji. An maishe ta ƙaramar bazawara. Abbas fa ya yi saki yana toroko, ya je ya sami matar baban shi wato sarakuwar ƙanwar Mubarak da maganan ya saki Hassana, yana so ya karɓo Baby Nur ya kawo mata don a gana wa Hassana azaba ta hanyar raba ta da ɗiyarta. Ai ko Hajiya inda ta shiga ba ta nan take fita ba. Abbas, to bari ka ji, ko ɗana ne ya saki matarsa haka siddan ba zan karɓi ɗiyarsa in riƙe ba, bare ɗan kishiya. Don haka ko dai ka je ku sulhunta da matarka ko ka yi wani auren. ‘Yan uba iyayen ban haushi, gulma da tsugudidi har WhatsApp group ɗin family ɗin. Ai kuwa a nan ƙanwar Mubarak ta samu labari lokacin ƙarfe 12:15 na dare, amma da sauri ta duba nambar Mubarak yana offline fiye da sati. Kasa daurewa ta yi gari ya waye, ta tashi a hankali don kar mijinta ya farka, ta nufi store ɗinta da ke haɗe da kicin. Sai da ta kunna gas ta zuba ruwa da nufin ko da ya biyo ta ta ce za ta yi wanka ne, tunda ya san ba ta son in an yi harka ta kwana da ƙazanta. Makulli ta sa a store ɗin sannan ta kira nambar Mubarak.
Ringing sai da ta kusa tsinkewa sannan ya ɗauka cike da ruɗewa, don ya san kira cikin dare kuma daga gidansu ba dai lafiya ba, sai dai in wani ya mutu. A lokacin yana kwance ya yi filo da cinyar karuwarsa suna hira. Ya Mubarak, me kake yi? Hope ban tashe ka kana barci ba. Cikin kiɗima ya ce, menene? Hajjaju na ce ta rasu ko? Ya ƙarashe magana cikin gimtse kukan da ya taso masa ba shiri. Dariya ta ƙyalƙyale da shi. Yaya, kowa lafiya? Kyakkyawan albishir da zafi-zafinta game da Sabrin. Amma da fari meye tukuici na? Wata Sabrin ɗin? Sabrin dai tawa? Ita ɗin dai, your ex and present. A bani tukuici na first. Ke faɗi ko me kike so zan baki. Ni dai ban labarin matata. Au, astagfirullah. Bar kiran astagfirullah. Kusan matar taka, dan dai aurenta da yayan mijina ya ƙare. Yanzu na ji suna zancen a group ɗinsu na WhatsApp. Kowa ya ƙi ɗaukar masa yarinya. Don haka wannan die minute time ɗinka ne da za ka yi masa shigar sauri. In ba haka ba zai je ya yi bikonta kuma za a basa ko don yarinyarsu. Gani nan a hanyar Zaria yanzun nan. Na gode ƙanwata. Yaya, 12:30 na dare yayi. Ka bari sai gobe. Eh, ai kya ce haka tunda ke yanzu haka kina tare da mijinki, ni kuwa gani tuzuru ba mata. Kashe wayar ta ta doka tsalle tare da sakin ƙara. Da sauri ta gintse bakinta ta fito kicin. Ai kuwa daidai nan ya shigo a tsorace. Mai kamar ƙara na ji, me ya tashe ki kika zo nan da dare? A shagwaɓe ta fara yarfe hannu ta je ta kwanto a ƙirjinsa. Bayan na kunna gas ne zan wanka shine flame ɗin ya laso min hannu. Ayya, sorry love. Me yasa baki kunna heater ɗin bathroom ɗin kin yi wankan ba? Bai jira amsar ta ba ya kamo hannun da.
Kash, masu sauraro, laifin daɗi ƙarewa. Mu yi haƙuri mu kwana da ku a nan, sai dai mu haɗu da ku a kashi na gaba. Idan ku baƙi ne a wannan tasha tamu mai farin jini, wato Taskar Makaranci, to ku danna mana subscribe kana ƙararrawar sauti domin samun sababbin littattafanmu da zarar mun ɗora.